Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo mai albarka. A yau bidiyon da na zo da shi shine yadda mutum zai fara mining na Pi Network ga wanda baya yi. Idan har kana mining na Pi Network ka bari, to gaskiya ina baka shawarin da ka ci gaba da mining na Pi Network. Pi Network a yanzu ana samun sa ne kawai ta hanyar mining kuma cikin sauƙi. Kawai abin da ake da buƙata shine ka bi ta link da aka ajiye a description, ka je ka downloading wannan app na Pi Network a cikin Play Store na wayanka, wanda za mu nuna muku da yadda za ku yi downloading wannan application ɗin a cikin wayanku yanzu. So kada ku manta, link yana nan a description na wannan bidiyon, za mu ajiye muku link ɗin. Wannan shine Pi Network da kamar yadda kuke gani. Za mu bar muku link da za ku yi register da wannan application a description na wannan bidiyon ɗin. So kar ka manta, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan ku dinga danna mana like a bidiyon mu da yana ba mu ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci. Kamar da kuke gani, wannan shine Pi Network. Gaskiya coins yana da matuƙar daraja sosai, wanda a yanzu haka darajar coins ɗin ya kai dala 16 da ɗigo wani abu. Wannan shine wallet da zaka zo ka ga darajar Pi Network. Gashi nan kamar haka, in ka danna nan. Bari mu sa Pi guda ɗaya. Ga Pi Network guda ɗaya yana matsayin dala 16 ne a yanzu haka, wanda ana sa ran aka yi launching ɗin wannan coins ɗin a wannan Disamba, in Allah kai mu, zai iya fitowa aƙalla ko ya kai dala 100 ko sama da haka. Ana masa hasashen wannan, kuma nan ba da jimawa ba zai yi matuƙan daraja sosai da sosai. To ya za a yi mu fara mining na Pi Network? Yanzu abun da za a yi in kana so ka fara mining na Pi Network kawai abu mai sauƙi ne. Link yana nan a description, za ka shiga description sai ka taɓa link ɗin. Kana taɓa link ɗin zai buɗe ma guri kamar haka ta Opera ka ne ko ta Chrome browser naka. Abun da za ka yi kawai, in ya buɗe maka link ɗin zai kawo ka guri kamar yadda ka gana. Yana kawo ka wannan gurin, abun da za ka yi sai ka rinƙa sauka ƙasa. Za ka ga inda aka sa alamun Play Store, sai ka danna, ya zai kai ka Play Store na wayanka. Yana kai ka Play Store na wayanka already, kawai sai ka danna install. Daga nan sai ka install ɗin wannan application na Pi Network. Kana install ɗin shi zai sai ka shiga. Kana shiga zai tambaye ka za ka yi register da Facebook ɗinka ne ko da namban wayanka. Kai tsaye abu na farko sai ka zaɓi namban wayanka. So kafin nan kun ga inda zai kawo ka nan kamar yadda kuke gani. Zai kawo ka nan, to wannan za ka danna, kar ka danna download na ƙasan nan, kawai ka danna play wajen abun nan Google Play Store ɗin nan, zai kai ka cikin app Play Store naka kai downloading ɗin shi. Kamar yadda nake muku bayani, kana gama downloading ɗinsa ka danna zai buɗe ma kai register da Facebook ɗinka ko da namban wayanka. To abun da za ka zaɓa shine namban waya. Kana zaɓen wajen namban waya, to zai nuna ma ka zaɓi ƙasan da kake. Already mu muna Najeriya, dama za ka sa Najeriya. In duk ƙasan da kake sai kai select ɗin wannan ƙasa, sai ka sa namban wayanka. Kana sawa sai ka danna go. Kana danna go zai kawo ka inda za ka saka sunanka da username ɗinka da password naka. Dama already kana danna zai kai ka sa password ɗinka. Kana sa password ɗinka zai kai ka sa username ɗinka da kuma full name ɗinka da username ɗinka. Username abun da ake so, ana so ka fara sa babban baƙi kuma ka haɗa da number. Ka haɗa da number, ka fara sa babban baƙi ka haɗa da number. Password kuma ya kasance ka saka mai ƙarfi sosai. Kar mutum ya saka number wayansa a matsayin password ko wani abu. Ka sa password mai ƙarfi sosai, ka haɗa alphabet da wasu abubuwan da ya karanta hakan nan masu ƙarfi. So kana gama wannan zai nuna maka ka yi register, zai ce ka saka invitation code wanda ya gayyato ka. Wanda invitation code ɗin shine za mu bar muku shi ma a description. Kana sa wannan invitation code ɗin zai kawo ka guri kamar haka. Yana kawo ka wannan gurin, daga nan ne za ka fara mining na Pi Network ɗinka. So ga gurin da za ka rinƙa dannawa duk bayan 24 hours, za ka zo ka rinƙa danna wannan ɗan alamun blue ɗin. A nan ne za ka rinƙa mining na Pi Network. Kar ka manta, duk sanda 24 hours ta yi kawai za ka zo ka danna, ba wai lalle ka bar datan wayanka a buɗe ba. Kana dannawa shikenan zai ci gaba da mining ɗinsa, sai bayan 24 hours za ka zo ka rinƙa dannawa. Zai nuna maka time kamar yadda kuke gani daga ƙasan nan. 24 hours, 24 hours za ka rinƙa dannawa. Kar ka yi wasa da shi, kana sakewa kana daina dannawa daga nan zai daina, za ka daina yin mining na Pi Network. Za mu bar muku link ɗin wannan application a description da kuma invitation code. Invitation code shine wanda in ka saka, kana sa wannan invitation code ɗin Za ka zama cewa kamar ma ka yi referral ɗin mutum guda ɗaya ne. Zai baka dama kamar ka gayyaci mutum guda ɗaya, wanda in baka sa wannan invitation code ɗin ba, zai zama na kai kaɗai ne ƙwallin ƙwal, kuma ba za su ma gane cewa shin wa ma ya gayyato ka ka zo kai rijista da su ba. Saboda haka yana da matuƙar amfani ka saka wannan invitation code ɗin da za mu ajiye muku a description na wannan bidiyon ɗin. So kuma ina mai ƙara ba ku shawarin kar ku sake mutum in ya rijista yi wasa ya daina shiga yana danna wannan mining ɗin. Kawai duk bayan 24 hours ne za ka je ka danna wannan mining ɗin, ba wai wani ɗaukan lokaci za ka rinƙa yi sai ka bar datan ka buɗe ko wani abu makamancin haka ba. Duk bayan 24 hours ne kawai za ka zo ka danna shi kenan. Coins ɗinka zai ta ƙaruwa kamar yadda kuke gani yake ta reading dai a baya da na nuna muku. To haka coins ɗinka zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa. Wanda na faɗa muku cewa a yanzu haka ma kun ga darajar sa yadda yake, yana akan dala 16, wanda kuɗin yana da yawa a kuɗin Najeriya. To Allah ba mu sa'a, Allah ya sa kun ji.